علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى اللهم والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daukacin jama'a sun kallara a wannan wuri, a wannan haraba, a cikin wannan anguwa ta Akalawa, Sokoto South Local Government a jihar Sokoto, Najeriya, a wannan yini na yau, wanda shine yini na 4 ga watan Zulqada, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira 1447, kwatancin kwanakin wata na miladiya yau 23 ga watan 4, shekara ta 2026. Cikin yadda Allah subhanahu wata'ala, insha Allahu, ga mu a wannan shiya ta Akalawa gabatar da wa'azin addinin Musulunci a cikin wannan anguwa, wanda muke fatar daga abin da za mu saurara a kan jerin maluman da za su zo ɗaya bayan ɗaya mu fa'idantu insha Allah. A ƙarƙashin manasaba da ta haɗa mu a ta ɗan uwa ɗa mai hazaƙa mai ƙoƙari, Alarama Firauli Garba Arkanci, wanda Allah albarkata da samun ƙaruwa ta haihuwa ya mace, an sa ma jaririya Khadija, Allah ya mata albarka. An yi walima kuma an yi ma Allah godiya. Yanzu fili ne na wa'azin addinin Musulunci a cikin wannan anguwa, a cikin wannan shiya, cikin yadda Allah. Allah albarkaci rayuwa. Muna maraba da marhabin da jama'a musulmi maza da mata masu masaukinmu, jama'a wannan anguwa, ga abin da ya haɗa mu wanda muka zo mu saurara mu fa'idantu insha Allah. An sada ni cewa mai anguwa na Kalawa yana nan tare da mu. Akwai cikin manya-manyan malamanmu Dr. Abdullahi Abakar Dingyadi, akwai Dr. Abdullahi Yunusa, akwai matashin malamin nan Malam Kamisu Muhammad Fakon Idi, akwai shugaban wannan ƙungiya Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Sokoto South, Dr. Murtala Hanafi, akwai alaramomi tare da mu da sauran dai jama'a girma da arziki wanda aka samu aka halatto don a fa'idantu. Muna fata tare da addu'a Allah sa mu fa'idantu. Da haka ba da ɓata lokaci ba, zan gaito alarama Usman Sadiq, wanda ake malakani da Bin Bas. To Allah ya rayuwa albarka. Tare da shi alarama Hassanu Abubakar Umar Marafa Silame, su ne waɗanda za mu fara saurare ga abin da za mu fa'idantu insha Allah. A ina alarama Hassanu Abubakar Umar, ina shi Bin Bas? To Hassanu Abubakar Umar Marafa Silame, to bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون. هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل. قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda da yardansa da ikonsa ya haɗa mu a wannan wato ainihin muhalli mai albarka, a wannan shiya ta Alkalawa, Akalawa, na'am, a cikin wannan jiha mai albarka, jiha na Sokoto, a wannan ƙasa namu mai albarka, ƙasa ta Najeriya. Ya Allah, muna roƙonka yadda ka haɗa fuskokinmu a wannan guri, ka haɗa fuskokinmu a aljanna. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin alkhairi da ke tattare da wannan zama, Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, dukkanin shari da ke tattare da wannan zama, ya Allah ka tare mu da shi. Mun haɗu a munasaba ta wa'azi tare da walima na ɗan uwa Sheikh Malam Filori Galba Alkanci. Ya Allah, muna roƙonka wannan matashi mai albarka, kai ma rayuwarsa albarka. Ya Allah, kai wa iyayensa albarka. Ya Allah, kai wa malumansa albarka. Ya Allah, kai wa zuri'ansa albarka. Shugabanni na ƙungiya tun daga mataki na ƙananan hukumomi zuwa mataki na jiha. Ya Allah, muna roƙonka ka kama hannayen shugabanninmu. Ya Allah, kai musu jagora. Alarammomi da maluma tun daga mataki na wato ainihin ƙananan hukumomi zuwa mataki na ƙasa. Ya Allah, muna roƙonka kama rayuwarsu albarka. ‘Yan agaji da masu ba da gudunmawa ma wannan yaɗa addini, ya Allah, muna roƙonka kama rayuwarsu albarka. Ya Allah, ka tattara mu gabaki ɗaya ka tsunduma mu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya halicce mu, ya karrama mu a matsayin mu na ‘yan adam. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyana mana dalilin da yasa ya halicce mu zuwa ga wannan duniya. Allah subhanahu wa ta'ala bai turo mu duniya domin wasa ba. Allah subhanahu wa ta'ala bai turo mu duniya domin nishaɗi ba. Allah subhanahu wa ta'ala ba ya turo mu duniya ba ne saboda yin hada-hada na duniya mu manta da lahira. Allah madaukakin sarki ya gaya mana dalilin zuwan mu duniya cikin suratul Zariyat. Allah madaukakin sarki yana cewa wa ma khalaq
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Na'am.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce haƙiƙa ba mu halicci mutum da aljan ba Ba mu halicci wato ainihin mutane da aljanu ba face dan su bauta mu. Allah subhanahu wata'ala ya turo mu duniya ne saboda mu bauta masa. Daga cikin jerorin ibada na Allah madaukakin sarki da ya turo mu yi a wannan duniya, daga cikin mafi kololuwa shine sallah, wanda saboda girmanta da darajarta, bayan kalmar shahada, bayan tabbatarwa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sai ya kasance na biyu daga cikin rukunan musulunci, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ya zo cikin littafin Imam Nawawi rahmatullahi alaihi, hadisi na biyu, hadisi daga Umar dan Khattab, yake cewa bainama nahnu julus inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zata yau, ittala alaina rajulan shadidul bayad thiyabi shadidus sawad ash-sha'r la yura alaihi atharu safar ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فاخذيه فقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan mala'ika Jibril ya zo gare shi, ya tambaye sa: "Ka bani labari game da musulunci, me zaka ce game da musulunci?" Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci shine ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wannan shine na farko. Bayan shi sai me? Sai ce wa iqamis sala, ka tsaye da sallah. Mu duba, saboda girma na sallah, saboda daraja na sallah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambato shi a na biyu bayan me? Bayan kalmar shahada. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sanda Allah madaukakin sarki yayi masa kiranye zuwa ga wato ainihin sammai har sama na bakwai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je karɓo mana wannan ibada na sallah. Wannan yana daga cikin daraja daga cikin darajoji da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wato ainihin samu. Ɗaya ne daga cikin karamomi da Allah madaukakin sarki ya karrama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa: hubtal khala'iqa fi khalqin wa fi khulqin wal muhsinina ala ma hum bihi su'ada, wa hubtahum zamanan wa hubtahum balada wa hubtahum shir'atan ja'a alkitabu muhaiminan wan nasikhan bihi almunfarida. Yake cewa wato ainihin dukkan wani abu da za a ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana bashi mafi kololuwar wato ainihin daraja ne. Da aka tashi zaba masa gari, aka zaba masa garin Makka, gari mafi daraja. Da aka tashi zaba masa abokai, aka zaba masa sahabbansa, su ne su Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbansa. Da aka tashi zaba masa littafi, aka zaba masa littafi mafi daraja, shine Alqur'ani. Da aka tashi zaba masa wato ainihin tsatso, aka zaba masa tsatso mafi daraja, shine wato ainihin tsatso na Annabi Ibrahim alaihi salam. Da aka tashi zaba masa yare, aka zaba masa yare mafi daraja a duniya, yaren da ta zama gagara badau, shi da yaren Larabci. Da aka tashi zaba masa addini, sai aka zaba masa addinin Musulunci. Da aka tashi zaba masa wato ainihin abin da ya shafi inda zai mutu, sai aka zaba masa guri kuma mafi tsarki a duniya, ita ma ya zama nan ne makwancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana muhimmanci na sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: al-miftahul janna as-salah, wal miftahu as-salah at-tuhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato mabudin aljanna shine sallah, sannan mabudin sallah kuma shine wato ainihin tsarki. Kenan mutum baya samun dama ya shiga aljanna sai yana me? Sai yana sallah. Mutum baya samun dama ya shiga aljanna sai yana yin sallah. Sallah kuma ba a yin ta sai da wa? Sai da alwala, sai da tsarki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ambata mana cikin hadisi ingantacce, yake cewa: awwalu ma yuhasabu abdu yawm al-qiyama, farkon abin da za a yi wa bawa hisabi akan sa ranar alqiyama, Annabi ya ce as-salah, shine sallah. Yace idan ta yi kyau, faqad aflaha wa anja, haƙiƙa ya rabauta ya tsira. Idan kuma ta lalace, sallansa ba ta yi kyau ba, Shikenan wannan mutumin ya taɓe, yayi asara. Imamu Zahabi ya ambata cikin littafin Al-Kaba'ir game da abin da ya shafi wato ainihin sallah. Allah subhanahu wata'ala yana cewa dukkan wanda yake kiyaye salloli guda biyar akan lokaci, Allah madaukakin sarki zai masa ni'imomi guda biyar a duniya da lahira. Daga cikin ni'imomi da Allah madaukakin sarki zai mabawa shine Allah madaukakin sarki zai sa albarka a rayuwar wannan mutumi. Shekarunsa ba za ta yi yawa ba a duniya, amma kuma zai mutu ya shiga aljanna da ikon Allah. Wannan mutumi zai ta nema, za ka samu bai da jari mai yawa, za ka samu bai da wani sana'a mai girma, amma Allah Maɗaukakin sarki sai ya rufa masa asiri, ya sa albarka a cikin sana'ansa. Za ka samu jarinsa ne wanda bata kai ya kawo ba, amma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a wannan jari. Allah subhanahu wata'ala zai ringa karɓan addu'an wannan bawan, sannan Allah Maɗaukakin sarki zai sanya fuskansa daga cikin fuskan salihan bayi. Daga cikin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki zai ma wannan bawa shine zai a sauƙaƙa masa hisabi. Mala yake cewa daga ƙarshe mutum zai haye siraɗi wato ainihin kaman walƙiya. Wato ainihin mu ne sai mun haye siraɗi sai mu ce an ce mana da akwai wani abu shi siraɗi ina yake, sai a ce akwai riga da kun haye shi kun taho magana shiga aljanna ake yi. Me dalili? Saboda kuna kiyaye sallah akan lokaci. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa man tahawanu biha, duk wanda kuma yake wasa da wannan sallah baya yin ta akan lokaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tanada ma wannan mutumi azaba 15, azaba guda 15. Yace wa amma allati tusibahu fi dunya, wanda zai faru da mutum a duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kwashi albarka ma rayuwar wannan mutumi. Za ga mutumin ya jima a duniya, ya shekara 70, shekara 80, shekara 90, 100, amma ya mutu ya shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan haka Allah zai kwashi albarka ma dukiyarsa. Da aka samu ya tara miliyoyin kuɗi amma ba su da albarka, kuɗaɗen suna karewa a banza a hofi, baya tanada ma kansa lahira. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa bayan haka wannan mutumi Allah zai cire fuskar salihai daga fuskokin shi. Idan ba ya ɗauki buta ba, ba za ka gane musulmi ba ne. Za ka gashi nan dai musulmi ne mai amsa sunan musulmi, amma babu siffa ta musulunci tattare da shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce daga cikin abin da zai faru da shi shine wato ainihin ko ya daga hannu ya roki Allah, Allah ba zai karɓi addu'ansa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma allati tusibahu indal maut, wanda zai faru da mutum a lokacin da zai mutu, ya mutu zalilan, mutum zai mutu yana wato ainihin firgici, zai mutu yana cikin tashin hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya mutu adishan, wannan mutumi zai mutu yana mai jin yunwa, da yana mai jin kishi, da za a kawo masa dukkanin ruwan duniya ba zai kawar masa da wannan kishi ba. Ya mutu ja'ian, zai mutu yana mai jin yunwa, idan da za a kawo masa dukkanin abincin duniya ba zai kawar masa da wannan yunwa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa amma allati tusibahu inda alqabr, wanda zai faru da mutum a cikin kabari. Wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aka sa shi a kabari, kasa za ta matse shi har sai ka fada ta hadu da ka fada. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da azaban kabari. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sannan za a turo masa wani maciji, sunan wannan maciji Shadda'ul Aqra, ainuhu min nar, ya ce wa azfaruhu min hadid, ya ce idan wannan maciji na wuta ne, sannan kuma akaifan wannan maciji na ƙarfe ne. Yace yukallimul mayyit, zai ringa magana da wannan mamaci. Yace amarani rabbi an adribuka, Ubangiji na ya mun umarni in bige ka. Sai ya ce misalin wannan karan maciji kamar tsananin tsawa a lokacin da ake cikin damuna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji wannan mutumi, a wannan wato ainihin maciji, ya ce Ubangiji ya mun umarni in dake ka daga sallar azhar zuwa sallar la'asar, daga sallar la'asar zuwa sallar magruba, daga sallar magruba zuwa sallar isha, daga sallar isha'i zuwa sallar asubahi. Haka zai ta duka mutum har ranar tashin alkiyama. Bayan haka za a wato ainihin samu wuta daga cikin wutan jahannama ya ringa ci a kabarin wannan mutumi. Bayan mutum ya fito daga cikin kabari, lokacin da ka fito daga cikin kabari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tsananta ma wannan mutumin hisabi. Bayan haka kuma sannan zai shiga cikin wuta. Ya Allah, muna roƙon ka tsare mu. Jama'a, wannan shine wanda yake wasa da sallah baya yin ta akan lokaci. Ina ga wanda baya sallan gabaki ɗaya? Ina ga wanda kuma idan sallan ta wuce shi gaba ɗaya ce shikenan ma ni bari ne yau ta riga da ta wuce. Ya ku jama'a, yana daga cikin nasara da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu shine riko da yin sallah. Riko da yin sallah. Shi yasa hatta a cikin wato ainihin Attaura da Injila Allah madaukakin sarki ya ba da sifofin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala rama Allah madaukakin sarki yana cewa inna Allah shara minal mu'minin.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Me za su yi?
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Allah ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhina yajidunahu maktuban 'indahum fi
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Muhammadur Rasulullah.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود.
Ya sufan su yake? Ya sufan su yake? Na'am.
ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
Na'am.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Yana daga cikin nagarta ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam riko da sallah. Shi yasa yana daga cikin wayannan siffofi da Allah madaukakin sarki ya ambata na nagartansu shine an ba da misalin su a cikin Attaura da Injila. Shi yasa wani mawaki wato ainihin yake yin wasu baitoci yake cewa yakfika an kulli madhin madhu khaliqihi wa qra'a bi rabbika mabda'a suratal qalami shahmun tashidu bihi ad-dunya bi rummatiha 'ala al-mana'ir min urbin wa min ajami أحيا بك الله أرواحا قد انتثرت في تربة الوهم بين الكأس والصنم ربيت جيلا أبيا مؤمنا يقظا هصوا شريعتك الغراء في نهم فمن أبو بكر قبل الإسلام من عمر ومن عثمان ذو الرحم من خالد ومن صلاح الدين قبلك من مالك ومن أهل الصحاح وذو القمم من ابن حنبل فينا وابن تيمية بني الملايين في أهل الشم والقيم يا خير الورى اعترفوا أنت الإمام أهل الفضل كلهم. Wannan yana gwada mana wato ainihin nagarta kafin zuwa sahabban manzon Allah, kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai ba su da wannan nagarta. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'a ta addinin musulunci, ya zo da sallah, sun yi riko da shi hannu bibbiyu. Shine Allah madaukakin sarki ya sanya su a cikin wannan haske mai albarka. Ya Allah, muna roƙon ka ba mu ikon kiyaye ibadunka yanda ya dace. Ya Allah, muna roƙon ka karɓi ibadunmu. Ya Allah, ka gafarta mana kurakuranmu. Wannan majalisi muna roƙon ka ya Allah ka sanya masa albarka. Malumanmu ya Allah ka yi musu albarka. Iyayenmu ya Allah ka yi musu albarka. Wa'anda suka riga mu gidan gaskiya Allah muna roƙon ka musu rahma, mu kuma ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru innahu al-ghafurur rahim.